Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin cigaba da karatun littafin mu na hadisi mai suna Al-Haqqul Mubin. Zamu karanta hadisi na 39 da kuma na 40, wadda zai kasance darasi na ƙarshe a cikin juz'i na farko. Al-hadisu tasi'u wa thalathun, hadisi na 39. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: La'anallahu alwasilata wal mustawsilata, Allah ya tsine wa mace mai ƙarin gashi da wadda ake wa ƙarin gashin. Wal washimata wal mustawshimata, da mace mai yin zane da wadda ake yi wa zanen. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya ruwaito shi. Al-hadithul arba'un, hadisi na 40. An Abdullahi bin Mas'udin, an karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: La yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda salasin, jinin mutum musulmi baya halasta sai da ɗayan abubuwa uku: As-sayyibu zani, bazawari mazinaci, wan nafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi, wattariku lidinihi, da wanda ya bar addinin sa, al-mufariqu lil jama'a, kuma ya rabu da jama'a. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Da wannan hadisi muka kawo ƙarshen juz'i na ɗaya. Sai mun haɗu da ku a cikin juz'i na biyu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.